Shirya za ka fita. Kuma kwana biyu tun da aka yi mutuwan nan kana cikin kunci da damuwa mara dalili da ban ga dalilinsa ba. Ba rashin ci, ba rashin sha. Me kake nema a duniya wanda mahaifinka bai bar maka ba? Amma kana cikin damuwa.
Gaskiya ne. Damuwar ita ce wani abu ce kuma ba wani abu ba ne. Saboda zama ne tunani da ƙwaƙwalwata da basirata wadda Allah ya bani. Na ga ana nema a mai da mu wasu marasa tunani, marasa wayo, marasa hankali, wanda suke ba su da ilimi, alhalin kuma muna da ilimi. Mahaifinmu ya rasu ya ban mana dukiya, tana nema kuma ta zama dukiyar ta gina mai haƙar rijiya. Ta zama ta ihun ka banza kenan, ya zama shi. Ɗan uwan iyayenmu sun zo su nemi kuɗa wadda take ba ta da dalili. Kuma duk mai ilimi, idan duk mai ilimi mai hankali ya riga ya san duk mutumin da ya waɗe ya mutu, to rashin rabon gadonsa barin baya da ƙura ne. A zo a raba gadonsa mana, kowa ya san kasafin da yake ciki. An bar mutum a cikin.
Na san yau ka san kanka, na san kana da ilimi, ka san Ƙur'ani, ka san hadisi, bakin daidai gwargwado ba abin da baka sani ba na addinin musulunci. Kuma ka yi daidai da kai wannan magana. Amma ka kwantar da hankalinka, ka ban kwana kaɗan, ka ban lokaci, ka ga me zan yi a kai.
Kuma da mutanen unguwa da alƙali da suka zo, to sai suka ce wannan gida.
Ai da an gama komai. Ai waɗannan manya-manyan gidajen nan na gidan ƙaya na Alhaji, flat-flat ɗin nan na kan titi guda uku. Da wancan na Zurot na hanyar Baɗo. A duk gaba ɗaya sun zo a rabon ku kai da Zainab.
Ke Hajiya saurara, kina nufin mun rabon ku kenan ko kuma me kike nufi? Me za ki gaya min? Haihuwa daban-daban ne sai ki gaya min kin haifi ɗa namiji, amma ba ki gwada haihuwa ba.
Wai saurara, da kike wani fifikita da wani tada jijiyoyin wuya, daga ta zo ki sa mata duka.
Ke da dan haƙuri ne da ke.
A gobe za a ba ku ke da yanci. Wallahi tallahi ƙarya ne.
Ni ne sarkace can namiji sai ke mai ƴa ɗaya tilo.
Wannan ƴar da kike cewa guda ɗaya, ai ƴa ɗaya ce tamkar da goma. Da haihuwar yuyuyu ai gano ƴa ɗaya kwakwara.
Abu ɗaya ne zai hana in bar Musa ya lakaɗa miki kashi. Darajar kin kwanta bayan ubansa.
Allah sarki, ashe dai na kwanta kuma dole a ce da mijin iya baba.
Gida kuma mun ce.
Ƙarya ne wallahi tallahi. Ƙarya ne wallahi tallahi. Gado ɗaya dole ne a bani gida ɗaya ba kun san kuɗin ne. Yaya za ku yi da ni da dai bakin tulu a kan na kan tulu a bayyana ɓacin ruwa. Kin banza aikin wofi.
Ke Rashida. Zo nan. Daga ina kike?
Daga gidan ƙawata na.
Ba hana ki yawace yawace irin wannan na ba gaira ba dalili ba. To, sau nawa kike so ne muke magana a kan sa irin waɗannan kayan da kike yi?
Na daina baba.
To ni dai na san baki da wani mahaifin da zai gaya miki magana ki ji fiye da ni. Wannan abin da yake matsawar kina neman gamawa da duniya lafiya, to sai ki bi ƙa'idoji da sharaɗan da na gindaya miki a rayuwa. Dukkanin kayan da kika sani irin waɗannan marasa albarka waɗanda kika da su, ki tattaro su baki ɗaya Ki kai wa telolin da suke ɗinka miki irin su su gyara. Idan ko ba su gyara ba, ki tara musu a nan gurin, ki jimillar abin da aka kashe gurin ɗinkin su da abin da aka siya, zan bai kuɗin ki sake wasu. Amma idan ba ki daina sa irin wannan kayan ba, to babu abin da zai hana ni sa kafar wando ɗaya da ki. Ko kika kuskure kika sa kafar wando ɗaya da ni a babin rashin ɗa'a da rashin tarbiyya irin wannan, to kin gama yawo a rayuwa. Tashi ki tafi.
Ina abin da nake so da ke.
Ina jin.
Sai da ke mace ce. Gayan nan ko akwai wani duk da nake so mu haɗa masa. Dubu ɗari kuma ni in ba da ke ba duk ɗin ba zai taɓa haɗuwa ba. So nake da Allah ki je ki masa ki tilan nan. Kin gane ta mata ki ɗan faɗin nan ki wanko min shi ₦200,000 nake so saboda akwai fantamawa da nake so ne, kin gane?
Na gane.
Saboda kin san fa wawa ne. Kin gane?
Ni na san wannan.
Ko in muka wata tare ma mu ke ɗan juya shi.
Ka kwantar da hankalinka.
Yawwa.
Wannan ai ba komai ba ne. Ba ashe ma da ban cika ma mace ba.
Yawwa, abin da yawwa.
In har ba zan iya yaudarar su ba ni abin da ya fi 200,000.
Yawwa ka inda yake wurge ni kenan wallahi.
Wallahi ban To kar ka damu.
To da Allah yanzu yaushe za mu haɗu?
Ko zuwa anjima.
Ya kamata dai a ce yau za ki je sai mu haɗu da yamma a nan.
To shi Kar ka damu.
Kin gane?
Wallahi ka kwantar da hankalinka.
Yawwa, da Allah fa. Allah zan shi sa ma na ina yawwa.
Ka samu ka gama. Amma fa
A kar ki komi ai kar ki komi.
a'a, dan kada mu zo muna yawa dan ba sauƙi.
A ha ba ai kin san da ai ba haka nake ba. Eh, yawwa, to ai ce arne ba. Wai mu je. Kai ya zama dai.
Menene wannan?
Na'am?
Menene wannan ɗin?
Nama ne a ciki.
Buɗe magani me? Ki kawo mana abinci, meye wannan? Kin kawo mana wannan, menene wannan ɗin?
Kai. Wannan ɗin ai shi wannan ɗin ma ai shi ma ba laifi kai maza ki kawo abincin. Wannan ɗin ai sai ya iki ko?
Ni ba zan ci ba, kawai in za ka ci ka ci, ka ce kawai kana sha'awa za ka ci, ka ci, ni ban na so.
Ba ka so kenan.
Ni ba na ci.
To shi kenan, ni bari in ci.
Musa, wannan kuma waye?
Na? Wannan abokina ne.
Abokinka. To ya kuke da shi?
A ɗan makarantarmu ne kuma muna tare da shi.
Ina yi?
Lafiya lau.
Na gaji.
Ba gajiya, to ya yake?
A ba komai.
Ka san dai ni shashanci ne ba na so. Muna zaune ƙalau. Ba na son ka zo kai aboki da zo saka ka wata hanya. Shi ne magana, idan na kirki ne babu matsala, sai in muku fatan alheri.
Mama, na kirki ne shi ma, har da matarsa ma, yana da aure.
To shi kenan, mutumin da aka ce yana da aure ai da hankalinsa.
Iya da aure.
Allah ya muku albarka.
Amin mama.
Allah ya muku albarka. A kula.
Amin. To mama.
A kula.
To mama.
Wa hankalatu wa nuratu.
To mama.
A kula.
To.
Farida, gaskiya kin ga bikin mu ya kusa. To amma gaba ɗaya da na dube ki sai na ga kin canja mu, ba walwala a fuskar ki.
Ba komai, na gaya ma ba komai.
A'a. To amma ba haka na san ki ba. Na san ki da dariya da annashuwa da shagwaba. Ko ba kya son abin ne ko kuma abin ne yake baki tsoro? Gaba ɗaya dai na ga yanayin ki ya canja, me yasa?
Na gaya ma ka san ban da iyayena ba ni da kamar ka a duniyar nan. Masa kayan da ka min ga maza kamar hanta da jini. To me zan ɓoye ma a duniyar nan?
To shikenan, tunda kin faɗi haka, na yadda. Na saba ganin ki da walwala da shagwaba da wannan. Kuma yau na ga kin shiru, dole in tambaya ko ba haka ba?
Gaskiya.
Ko kin cewa ban shi.
To ya abokanan naka?
Gaskiyar magana ajiya, ba wai an raba gado ba mu ja baki mu shiru. Wannan yaron ba za mu bai saka ga haka ba. Shekaran jiya ma sai da ya je karɓi ₦350,000 kuɗin haya na gidaje na shekara 3. Dan menene? Dan menene? To matsayar ina raye babu yadda za a yi ni na sa mai ido tare da cewa ke ka haife shi, ni ba ɗan uwanki ba ne? To ba zai da wannan ba. Wallahi ba zan yadda ya sa kuɗi a gaba yana musu kisan gilla kisan bambike ba tare da ya nuna mana abin da yake yi da wannan kuɗin ba. Ba zai yi ba. A shi kenan an raba gado ba shi kuɗi aka ce zai sakarci. Kina ganin yara su yau su ɗauki wannan su siyi wannan fankatacciyar mota, su siyi wannan make ba ga wannan hotel ɗin ba ga wancan, haka za mu sa mai ido shi ma yi.
Gaskiya ne, ɗanka ne, ko ba na raye ɗanka ne, kai ne mai kula da shi.
Gani na yi Musan nan shi ya ce a yi rabon gadon nan. Saboda hankalinsa da basirarsa yana da ilimi, ya san me yake. Kuma Musa iyaka manzili. Amma tun da haka ne, ka sa shi a gaba ka tambaye shi shin kuɗin da yake karɓa me yake da su. Idan hanya mai kyau ya bi da su sai a ƙyale shi. In ko shashanci ya shiga ba mu sani ba, to sai ka ɗauki mataki. Dama ɗanka ne, sai ka san yadda za ka yi da shi.
To abin da za a yi, idan ya zo yau, a yau ɗin nan ki tura min shi, ki ce ina neman shi.
To shi kenan.
Ya je ya zauna ya min bayani tun daga dira har dira abin da yake yi da kuɗin.
To shi
In kuwa ba haka ba, na sa kafa wando ɗaya da shi akan wannan al'amarin ba zai kai labari ba matsawar ina raye. Ki ce ina neman shi.
To shi kenan, zan turo maka shi. To gani ne dama shi yasa aka raba gadon nan. Kuma na ga da karatunsa. Eh, anya Musa kuwa ya yi shashanci da kuɗin nan? To, amma zan tura maka shi.
Kin gane ko mai jidda? Abin da ya sa na ciki zo nan ko?
Ba mai ganin mu.
Yawwa yawwa. Akwai wani abokina Musa, dan gidan Alhaji Ashiru Marigayi.
Ok, na gane shi.
Kina iya sunan shi da abin. To kin san abokai din mayan mata ne, kuma kin san Allah ya musu dukiya. Baban su ya mutu ya bar dukiya sosai, kin gane? To da Allah wani planning nake so mu haɗa ni da ke.
Sai za mu ci arziki.
Kin gane? Ina so in kai ki ne wurin shi. Kin gane? Kuma ki saki jikinki da shi sosai. Ki zama kamar uban ku ɗaya uban ku ɗaya da shi. Kin gane? In je kuɗi ne, kuɗi wannan masu nan zai saka miki. Kin gane? Yawwa, abin da yake so da kenan. Amma fa biyu ne fa, tare ne fa.
Haba Lawan, ai ka san wannan ba ƙaramin aiki na ba ne.
Yawwa. A to ai ƙirga kin san ni na mai da harkar ne business.
Haba.
Kin gane? Na riga na mai da harkar business. Dole ne mu zo mu ja arziki mu ba arziki inda yake. Eh? Kin gane?
Kaɗan daga cikin aiki.
Tunda shi wawa ne, yana dan ba shi da wayo sosai. Kin gane? To abin da nake so da ke kenan. Kawai idan muka je ki saki jikinki kamar uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ki masa kisisina da waye inda za ki samu kuɗi da yawa, zai saka miki kuɗi fa.
Allah, ka ce za mu ci arziki.
Allah wallahi. Yawwa, kin dai gane. Yanzu abin da nake so ko ai ba ma sai kin canza kaya ba.
Na yi haka ko?
Haka kin eh ba ma sai kin canza kaya ba.
Shi ke.
Haka daga nan.
Kawai mu.
Can kawai za mu je. Kin gane?
Kawai mu je.
Yawwa. Da Allah fa ki saki jikinki fa.
Haba Lawan, ya ni hau daga tattalin arzikinmu.
Yawwa. Ai na san ma ba ki na san ma ba ma ki ba da ni ba kawai.
Da gaske nake gaya. Wallahi. Kai, wace ce wannan?
Na? A inda nake aiki ita take auna sukari.
Ya tabbatar min da abubuwan da ake gaya mu. Ya tabbatar min da abubuwan da ake gaya mu. Ka dumbuji kuɗi, ka a siyi motoci, ka ɗibi samari ƴan uwanka ga mata, saboda ubanka ya mutu ya ban gado ko? Ban gaya uwarka ta gaya ma cewa ina neman ka ba?
Ta gaya mu.
Wanda ya tara kuɗin ya mutu kuka raba gadon yana ina yanzu?
Ya mutu.
Ya mutu ko? To ina tabbatar maka da cewa idan baka yi hankali ba wannan duniya za ka yi mata fatashin tanka dangare. Za a wayi gari ka cinye kuɗin, sannan kuma kai ka zo kana raragaita a tsakaninka da mutane. Ka kiyaye kanka, ka ji na gaya maka kiyaye kanka. Ina duniya take? Ka ga abin da na gaya maka? Ka ga abin da na gaya maka?
Na ji.
Wata
Tana nan.
idan ka dawo daga inda za ka je ka same ni yau da dare a gida. Ka ji?
Munafurci ne ba abin da ya haɗa ni da shi. Yau na taɓa ganin sa tun da nake a duniya. Yau gani na da shi.
Shi amma ce kai ka ja maka wannan bala'i.
Gani na da shi na farko kenan kurin a duniya.
To tun wuri ni da ka gaya min da ban yi maganin sa ba.
A gane da bai ce ma komai ba, ni ban taɓa ganin sa ba ban da yau. Kai ka ji mutane. Wani zai gaya gaskiya.
Yanzu wata sarƙa na gani zinzimemiya a da ita. Yanzu canja miki taki zan yi.
Wanga ku tsaya ku ji, ku dakata ku ji. Da wani gulma da sanaba da munafuncin ku da kuke kitsawa a gidan nan, to yau rana ta zo ƙarshe. Na ji zan ban muku gidan nan. Ha kawai kai tsaya in gaya miki. Kasuwar ƙarya rana ɗaya tak take ci, amma kasuwar gaskiya kullum tana ci ba fashi. Kuma a yi dai mu gani idan tusa za ta hura wuta.
Ako tusa tana hura wuta. In kika ji tusa ba ta hura wuta ba, to tusar ba ta kai tusa ba.
Wallahi ƙarya ne.
Amma idan tusa ta tusa wallahi ba hura wuta ba, gobara ma tayarwa take.
Ai ƙarya ne, sai dai ku gaji da wari, ku gaji da ɗoyi, ku tashi.
Na.
Ha kawai za a hana ƴata sarar a cikin gidan nan?
Cikin cikin ku dai ya ƙare. An za ki ce tusa ba ta hura wuta ba, gobara ma sai ta tayar. In tusa ta tusa, tusa ta ƙarfi, wallahi gobara ma sai ta tayar.
Kwanta ƴan lele.
In an jima Musa ya da mota sai mu shiga mu je in canjo miki zani.
Mama, ki ƙyale suna da dama.
To da kin gane mata magana ba ci gaba ne da zancen sarƙa ba.
Ina jin ya aka yi.
Wallahi mama, ni gaskiya mama, wallahi ni na fi son ahalan Allah, ba na son ciki.
Kin fi son ahala? Ina raba ki da kiwon akuya kina kyallata haihu. Abin da yasa nake raba ki da ahalan ɗin nan, kin ga da rayuwarki da tashi fa ba iri ɗaya bace. Ahalan ɗin nan fa ni duk ganin da nake mishi niga nake ganin shi.
Wallahi ni mama sinigan sun fi.
Nigogin sun fi.
Wallahi mama ni ga sun fi daɗi mama, motar na suna ka miki ba za ki ci ba?
Ni na ƙoshi tunda dai na nuna miki ke kin ƙi ji.
Wallahi za ki ci mama. Wallahi mama za ki ci Allah kan.
Shikenan. Shikenan. Allah ya tabbatar da alheri. Tunda kin ce addu'a zan miki ko? Shikenan, Allah ya tabbatar da alheri.
Mama ka miki ruwan sha.
Me kika bani da shi?
Nan bawan Allah baya harkan tsaya. Kin gane? Inda Allah Ubangiji Allah ya hore masa arziki haka yake a harkar arziki. Saboda haka ki saki jikinki da shi ba wani abu.
Yanzu duk ƙarin bayani ya gama miki ko?
Gaskiya ne, ai ni ina zan tsaya in bi hanya ɗaya ga hanya arziki.
Kin fuskanci duk abin da ya gaya miki. To abin da nake so da ke, ina son ki saki jikinki da ni. Duk abin da kike so zan miki, tun daga kan ₦1 har zuwa ₦10,000,000. Kuma kin san duk mutumin da ya ce yau yana buƙatar haɗin kai, to kin san haɗin kan ba na komai ba ne na illa a samu satisfy.
Sai ka ce yarinya, ai na gane me kake nufi.
Yawwa.
Ba komai.
Eh, ki saki jikinki ki zama kamar a gidan kuki. Kin gane?
Ba komai wallahi.
To abin da nake so da ke, ciki za mu shiga yanzu.
Ba komai, ba wani abu. Ba komai wallahi.
Mu je, ba wani abu. Ba sai ka ce mata tak ba, ka ƙyale mu kawai ni da ita. Ina ji. Zan ma magana. Eh, zan ba ta sako mai alheri. Ki gyara mana haba. Ki juyo mana. Ba mun gama komai da ke ba. Me za ki tsaya kina wani ɓoye-ɓoye ko kuma kina wani kwana-kwana? Menene baƙonki a ciki? Ki gyara mana haba. Ki taho.
Musa, mace ka kawo cikin gida kuma ɗan rakewa akan gado, amma wallahi tallahi kayi asara. Ke kuma ki taso ki gaggawa har mu fita daga cikin gidan tunda ba gidan ubanki ba ne. Mara mutunci ko irin ku ne wallahi masu barin mata da mutunci. Da Allah ji wata solo iyo da ke. Wuce da Allah banza kawai kazama. Sai na je na kira maka Hajiya.
Ke?
Musa ne dama ya turo ni. Mun yi da shi idan na je gida baya nan ya ce na zo ofis. Mun yi da shi zan zo da karɓo wasu kuɗi a gurin. To yanzu na je gida baya nan shine yanzu na zo gurin ka.
Zan baki.
Eh.
Ke kuma
Ba ka san ni ba ne?
kawai ki to zika da ke ki so na baki.
Ne maka kama da macuta ne?
Kin ga duk wanda zai karɓi kuɗi a waje na ko daga wajen waye, in ba tare suka zo da shi wanda zai ba da kuɗin ba, to zai bayar a rubuce takarda cewa a ba da. Amma kin toke kawai zika babu komai, ki zo ki ce wani baki kuɗi. Ke ba ƙanwarsa ba, ke ba kowa ɗin shi, kawai ki zo ki ce a baki kuɗi. Da Allah in ba za ki damu ba, ke hau. Allah ki tashi ki.
To shi ke. Idan Musan ya zo za mu zo tare da shi. Idan ya so, idan muka zo tare da shi sai ka san ni wace ce a gurinsa kuma ka san menene matsayina tare da shi.
Wannan kuma.
Ta muke amsawa, juyo fuska ta ya kamata ki dubawa. Laƙanin horo wanda na yo miki na cewa, ki taho da ke yo harama ta guwasawa. A fahimta ta al'amarin ki da dacewa, da muke ƙauna ba ni biɗar ki fasawa. Hanta da jini sun ka haɗe ba su rabewa, da muke ƙauna da so ne haramar so zan yi niyya.
Mazade mazade mi safar har mata so, zama lobaye a yare soyayya min yi niyya. Mi yawaita salatin manzo nabiyina, Allahumma ya salli alal mahmudina. Faɗar haka shi ne ya zama cika burina. Na zo da ziyara a gare ka muradina. Yau ka yi fari ya taho wanke raina. Zan yi shagwaba kar ka gushe daga shashina. Bakin fadama zo ka tsaya mi ban kwana. Aure da buƙata a gare ka hakika na yi niyya. Mazade mazade mi safar har mata so. Zama lobaye a yare soyayya min yi niyya.
Maza dai maza dai mi safara har mata so, zama lobaye a yarayi soyayya na yi niyya.
Mi harama, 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 mi harama. Mazade mazade mi safar har mata so. Zama lobaye a yare soyayya min yi niyya.
Sanadin ƙauna ya ki taho ki suturta ni, kan tushen taro ya kamata ki ɗora ni. Lafazi daidai yo magana riƙe mizani, soyayya daure ki gwada ki misalta ni. Hannuna daga marmuta so na riƙe gane, labarin ƙauna ki kayo mini bare ni. So mu je ɗiban ruwa kar da ki ware ni, soyayya ta ba canjin ra'ayi dan na yi niyya.
Mazade mazade mi safar har mata so. Zama lobaye a yare soyayya min yi niyya. Abadan daiman ƙauna ta gana damkewa, ɗauko taguwar so a cikin mu sanyawa. Babban ya sa gaban san na sanyawa, kai yau harama ungwago ka ɗaurawa. Alƙiblar so ya ka taho mi hangawa, annuri na taɓa dan kana dubawa. Kyallin ƙauna ta kana ke da ɗaukawa, juyo juyo mi harama soyayya ba musaya. Mazade mazade mi safar har mata so. Zama lobaye a yare soyayya min yi niyya.
Maza dai maza dai mi safara har mata so, zama lobaye a yarayi soyayya na yi niyya.
Mazade mazade mi safar har mata so. Zama lobaye a yare soyayya min yi niyya.
Salamu alaikum. Ai ga Zainab ɗin. Zainab, ya haka muka same ki shiru haka ba daɗi.
Ba komai.
Haba Zainab, me yasa kuna yara ƙananu kuke so ku ja kanku wani tashin hankali ne? Ko har yanzu tunanin mahaifin naki ke ne? Ai tsakaninka da mutum in ya riga ya rasu, Zainab addu'a ce kawai, kin ji ko? Haƙuri ake yi. Maman naki tana ciki ne?
A'a, ba sa nan, sun je dubiya.
Dubiya kuma. Dama na ce mata zan kawo mata Rashida tunda biki ya matsu. Zan kawo ta ta dan mata faɗa na manya tunda ni na yi, ita ma ai sai ta taya ni ko? Ta gaya mata in ta zo to.
To zan gaya mata.
Shikenan.
Sai an jima. Sai Allah. Allah Allah.
Musa, na je gurin manajan ya ce min ba zai bani wa'annan kuɗaɗen ba sai ka zo da kanka, saboda wai me isa baka rubuta min note na kai.
Na'am yaya. Wannan wace irin magana ce, wani irin shashanci ne irin wannan?
Me isa da can tun biki min magana ba, sai da kika ga na shigo wani abun na daban kuma sannan za ki shigo min da wani abu daban.
To kai
Wannan ba dalili ba ne.
Ban gane ba. Wato ni kana nufin ni na zama fanko? Me kake nufi? Eh, to bari ka jin gaya ma ke, bari ki jin gaya miki ki isa ba.
Wannan kuma wace ce?
Eh, Eh, kina tambaya ni wata ce a kamiya ni a can wuce.
Kayan miya.
Kuma ke kanki kika kalla ki sani ba a jiki ba ki kalle ni kika ba a jiki ba.
Dakata, dakata, ku bar magana, ba na son in ga kuna yin irin wannan abu.
Ai ba dole ne.
To wallahi ni dai sai dai ni ma akai wallahi kuma dole ne wallahi sai an je an bani kuɗi na.
Wanda kazamun jamu ma me zai kawo furatanci?
Baba Alai Shaibu ne ce yanzu in gaya maka an sauke kayan, yanzu sai a tura mutane a je a shiga da su a ajiye su a sto.
A wannan sutura ban hana ka sawa ba. Ajiya. Dubi kanka. Shin baka yarda ni ne ubanka ba? To shikenan. Cancanta ne in zama ubanka ban yi ba ko a'a kawai tilastawa ne sai da na zama babanka. A wurinka bai kamata in gaya maka magana ka ƙi ka yarda ba ne? To bari shaida maka. Ni fa a tsaye nake. Duk gaskiya na banta komai kankanta ta zan girmama ta. Amma rashin ta wallahi zan saba mata, duk girman ƙarya zan keta ta wallahi. Ban kuma taɓa tsoronta ba. Duk mutumin da yake mu'amala da ni tun kan haife ka zuwa yau, duk girman ƙarya ban taɓa jin tsoronta, ban taɓa saurara mata ba. Kuma fito na fito kullum nake da ita. To a ƙarshe daga yau kada in sake ganin ka da wannan kayan. Idan kuma na sake ganin ka da ita, duk cin mutuncin da zai ma kai kai shi. Banza sakare. Sha-sha-sha wanda bai san inda kansa yake masa ciwo ba. Banda lusari surkududu wane ne ubansa zai hana ki ya ƙi. Sako tumaki ɓallo jakai ga rogo. An je garin sahoro irin ka ba. Turawan ma duk da kaga suna sa waɗannan to 'ya'yan iska ne ko a Turai ɗin tsinannu ne. Bature bai taɓa barin al'adarsa ba, wannan kwat ɗin nan dai ɗan banza duk inda za ki tsinanne sai ya sata. Ita ce al'adarsa, bai taɓa bari ba. Mafi girman daraja a garinsa za ka ga ya sa wannan. Amma mafi ƙasƙanci lalatacce shine zai sa irin wanda kake so. To kai ma kana sahun lalatacce. Musa,
Na.
ashe sakare ne kai. Me ka taka a duniya? Allah ne. Sun gama sun kare a banza. In dukiya nake ji ni ne ubanka, ni kuma dukiya ta ba ta gaba. Wallahi ka daina tunanin dukiya ta ta ce, wallahi ka daina wannan tunanin. Saboda ni ba mutumin banza ba ne, kuma ban tara ta a banza ba, kuma ba na ta'amali da mutanen banza, don haka mutumin banza ba zai zo yadda ya ga dama da dukiya ta ba wallahi. Kuma idan kana tafiya wuta za ta kama ka ta dinga ji har ta cinya, matsawar ba za ka girmama mutane ba. Ni za su girmama, amma sauran mutane ba za su girmama ba. Wallahi ka a banza. Waye kai? Ina za ka? Ka kyatta ashana ta fi wannan rayuwar yawa wallahi. Ka kyatta kafin ta gama fu ta mutu ɗina, wallahi ta fi wannan rayuwar yawa. Sha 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 wanda bai san abin da yake ba. Ni ba za ka girma mutane ba wallahi, ba ni ba kai. Ba ni ba kai, na gaya maka ba daidai ba ne, ba zan damu da kai ba. Kuma ba za ka tsina na kanka komai ba, kuma ba za ka zama da komai a duniya ba. Sannan mutuncinka ba zai dore ba, sannan girma kake nema ba za ka samu ba, wani suna kake nema ba za ka samu ba, wani arziki kake nema ba za ka samu ba, wani kamala kake nema ko wani son burgewa ko wani takama ko wani a'a salo na wani iya shege, wallahi ba abin da za ka yi. Duk abin da za ka yi a duniya an gama. Musa ke.